Cikin 'yan kwanakin nan biyu, mahajjatan Najeriya, musamman baƙi da waɗanda suka manyanta, na fuskantar barazana daga 'yan Najeriya mazauna Saudi Arabia waɗanda aka fi sani da sunan takari. Kamar yadda bayanai suka nuna, aƙalla mahajjata takwas ne suka rasa guzurinsu ta hanyar ƙwace ko kuma yaudarar da akan yi wa mahajjatan. Da yake zantawa da 'yan jarida, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa a garin Madina, wato Ahmad Maigari, ya tabbatar da afkuwar hakan, inda ya ce wannan ɗabi'ar na ciwa hukumomi tuwo a ƙwarya. Ya ce tuni an samar da rahoton aika aukuwar hakan a tsakanin alhazai, inda wasu marasa gaskiya da ke zaune a Saudi Arabia ke shigar burtu domin raba alhazai da guzurinsu. Ya ƙara bayanin cewa waɗannan mutanen na cuɗuwa ne da alhazai a matsayinsu na 'yan Najeriya, amma ta haka ne za su samu nasarar yaudararsu ko kuma su ƙwace masu guzurin.
A nan Kano da Kaduna suna occupying gida ɗaya. So sai su zo su saci uniform na mahajjata, sai su saka uniform ɗin. In suka zo, sai su zo su karɓi makullai wurin reception, sai su ce, "A wani ɗaki kake?" "Ina ɗaki hawa na biyu, ɗaki na 10." Sai su karɓi makulli. In suka je, sai su je su buɗe, su ta binciken kayan mata, su ɗebe. Haka kuma kamar za ce robbery akan hanya, in Alhaji ya ɓata, sai wannan waɗanda suke mazauna yan Najeriya mazauna Saudi Arabia sai su ce sun san hanya, amma a cikin envelope ɗinka ɗin nan akwai katin hotel ɗinka a ciki. In ya zaro envelope ɗin kawai, sai ya ɗauki kuɗin ya abu na ɗin shi. Mun samu wannan rahoton sosai. Matakin da muka ɗauka shine ya kamata jihohi, muna ga hukumar alhazai na jihohi akan su rinka wayar da kan alhazai, kuma kar su bar waɗannan takari su rinka zama a reception na hotels, kar su.
Ganin haka ne shugaban tawagar jihar Kebbi a garin Madina ya gudanar da wani zagayen wayar da kan mahajjata domin yin gargaɗi gare su game da wannan sabon salon cutar. Malam Abubakar Giro Argungu da yake jawabi a masaukan alhazan. Yanzu haka jihar Kebbi ta riga ta saukar da rukunin alhazai jirage guda huɗu, inda ake kyautata zaton cewa na biyar a yau zai sauka da misalin ƙarfe 7:30 na yammacin ƙasar Saudiya. Hamza Galadi Mazuru daga Madinatul Munawwara.